Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Taimaka ma marayin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da shi da masu taimaka ma marayi kamar haka suke a aljanna. Ya yi nuni da ɗan yatsan shi sababa, manuni da kuma babban yatsa. Ya ce kamar haka suke. A wata ruwaya wa farraqa bainahuma, ya rabe tazarar da ka gani tsakanin su, duk da ka yi bai wuce haka. Ya ce to kamar haka suke a aljanna. A wata ruwaya matsewa ya yi ya game tazarar da kake gani haka, kamar haka suke a aljanna. Yanzu kaga abin ya zama aiki yau. Mutum shi da wani abokai ne, Allah ma aiki yadda Bahaushe ka ce aboki ne na rasuwa ba ruwa ne da ɗayan shi, ta kai ne yake yi. Ko matar aboki ne ta ce ku kira babanku ina son magana, shi ce a ce mata yana nan tafi, baya zuwa. Kai don kaga tana bin maza, ta rana ka ce mata abokin ku na bin maza, dole ma ta bi maza. Kun ƙyale ta. Ai wasu da suke zina ba su suke yi ba, dole ne, ba su da maka. Wata sai an ƙara zina da ta yi ta kuka, saboda da gwamnatocinmu da masu halinmu da ko ba ruwan kowa, kowa ta kai ne yake kawai. To kaga wannan illa ce. Ibn Baz lokacin da yake raye, wani mutum ya zo wajen shi a Saudiya ya ce mai yayi maholkin manzon Allah ya ce ya gaya ma wani makwabci ne dan aljanna ne. Ibn Baz malamin su Salih Fawzan ne, su Uthaymin duk malamin su ne. Wannan dakken malamin makaho tuna shekaru 10 tun ba kai 20 bayan makauci, duk abin da yake ɗauka ofar yake ɗauka. Ya zo majalisi wajen karatu malami ne zuba mai ake kawai, in ya zo gobe ka duk kutubu sita da komi na nan ga kai. In don shi duk littafin da gare ku duniya ku ƙone, yana nan da kaya ne a zuciyar shi. Ya ce ma wannan mutumin da ya zo ya mai magana, ya ce ya siffanta mai siffofin wanda ya gani. Sai ya gaya mai siffofin, sai ji lalle ko daidai da ash-shama'ilul muhammadiyya, siffofi ne wanga na manzon Allah. Shi ko annabi ya ce duk wanda ya mahalki ne shi ya gani, fa inna shaytana la yatamathalu bi. Annabi ce don iblis bai iya kama da ni. Yayin da kake kai mahalkin matarka, babanka, iblis bai kama da manzon Allah, bai shaytanu ba su. Siffofin ɗaya ake jira faɗo ne kaga ka ce kaga wani ɗan gajere, to Allah mallam kai ba shi, annabi ba gajere ba ne. Kaga wani sai da ka ɗaya hulla ka kalla ba haka yake ba. Kaga wani babu gemi, a annabi ba shagiri gare shi ba. Kaga wani baki, annabi fari ne. Siffofi dai da ka karanta Shama'il Muhammadiyya zaka gane annabi kai mahalki. Ya siffanta ce lalle annabin ne. Sai ya hana wannan ya tashi, ya ce a kira mai makwabcin wani. Aka kira wannan makwabcin ya keɓance da shi. Ya ce mai me zai gaya mai cikin ayyukan da yake na alkhairi wanda yake tunanin kaza gare su, kamar da ta faru tsakanin annabi da Bilal ko. Ya ce mai to shi aikin da yake yi dai dan taxi ne, mota ya kasha, sai dare ya yi 12 dare yake tasowa, sai kuma an kiran farko sai ya tsaya. To babban abin da yake ce akwai dan makwabci ne da ya rasu ya bari ƙarami, to shi a ɗauke da nauyi ne da shi da yadda duk yake ma ɗaya ne, shi a ɗauke da komi nashi. Yana cikin abin da ya sama yake ta wannan kai, saboda yaron ya ɗaga don ba wani kaza kaza kaza. Kaji aikin da yake yi, kaga aikin annabi ya faɗa a hadisi ba shaci faɗi ba ne. Ana wa kafilul yatim hakaza fil janna. Sannan ya hito da shi ya ce ma wani ga ya mai mahalkin da kai. Ya ce mai na yi mahalkin manzo Allah ce a gama dan aljanna kake. Sannan Ibnu Baz ya mai bayani. Wanga yanzu da ba mu yi. Yasa kaga ahli sunna wal jama'a malamanmu suna ta ƙoƙarin haɗa wannan taimako na marayu. Zo tafsir Ramadan da sauransu yana cewa a haɗa kaza kaza, saboda waɗannan 'yan ƙananan da ba su da ubanni kas su yi ta kuka, ba ɗinkin sallah, ba abinci, su zugum, mama su zugum, ba ta mama ake ba, su ake magana. Mama ba marainiya ba ce, tana iya aure. In ta aure kuma ba dole ba ne mijinta ya kula da me ɗiyan mijin, ta kai ne yake yi da ita. Sai wanda adda hali sosai kuma ya san abin da yake zai cewa ai bari ya ɗauki 'yan ƙanana, bai da matsala, zai riƙa su kamar ɗaya ne. Sai mai hali kuma wanda mai addini ne. Mutum ko yana da hali sai ya ji bai, mutum kuma ko yana da addinin bai da hali bai iya. Don ko ka so in ka jawo za a yi 3-0, babu kai ba matarka babu ɗan, to sai ka sake a yi 1-0. To aiki ne babba, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To sai mala ya ce muna.